Saboda haka a aje shi, a yi mashi sallah, a yi mashi addu'o'i, a roƙa mashi gafara. Daga cikin abubuwan da za ku karanta wurin sallar gawa akwai rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda haka ku yi mashi addu'o'i na fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. To ina ganin mun kawo ƙarshen aya ko? Ya ce fa asbaha minan nadimin. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. Allah.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Duka yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirya da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Yahaya Ɗan Masussuka, mun ɗauko wani bidiyo ɗinsa kamar yadda muka sa, wanda yake na sakan 30 ne zuwa 30 da wani abu. A cikin wannan bidiyo ɗin nan nasa ya yi wasu maganganu wanda daga ƙarshe kuma ya rufe da faɗin Ubangiji Subhanahu wata'ala cewa walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, zuwa ƙarshen aya. Kafin ya zo kan wannan aya, ya yi wasu maganganu wanda maganganu na nasa suna ƙunshe da umarni. Ya ce sai ku zo ku ajiye shi, ku yi masa sallah, ku yi masa addu'a, ku roƙar masa gafara a wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala. Abin tambaya a nan shine, dama mutum yana da dama ya faɗi duk abin da ya ga dama a cikin addini? A nan umarni ne Yahaya Ɗan Masussuka yake bayarwa ga mabiyansa cewa idan an zo da mamaci su ajiye shi, ya ce su yi masa sallah, sannan kuma su yi masa roƙon Allah, wato su yi masa addu'a. Abin da Yahaya Ɗan Masussuka kenan ya faɗa. Daga ƙarshe dai sai ya rufe da aya, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Abin tambaya a nan, koko abubuwan da za mu tattauna mu yi nazari a kansu a nan shine, musulmi dama yana iya faɗin kowace kalma da ya ga dama? Shin menene matsayin waɗannan kalmomi na Yahaya Ɗan Masussuka wanda suke kunshe da umarni kafin ya karanta ayar? Shin waɗannan maganganu nashi wahayinsa aka yi masa? Shin waɗannan maganganu nashi ma iya yin sallah da su? Shin waɗannan maganganu nashi za mu iya fahimtar larabcinsu ko mu nemo larabcinsu a cikin Alƙur'ani? Wani zai iya cewa, ah, to ai maganganu ne ya faɗa kuma yana da hujja cikin Alƙur'ani, ai yana magana ne akan yi wa mamaci sallah. Kai zaka ce babu yi wa mamaci sallah a cikin Alƙur'ani ne? Wataƙila cikin wani mabiyansa zai faɗi wannan magana. To abin da za mu ce a nan shine, dama Yahaya Ɗan Masussuka yana da dama ya faɗi duk abin da ya ga dama matuƙar yana da hujja cikin Ƙur'ani. Dama musulmi yana da iko ya faɗi kowace irin kalma a wajen Alƙur'ani matuƙar yana da hujja a cikin Alƙur'ani. In dai Yahaya Ɗan Masussuka yana da wannan dama, to menene ya hana manzon Allah samun wannan dama ya faɗi wata magana wacce take wajen Alƙur'ani, wacce kuma take da goyon baya a cikin Alƙur'ani? Yanzu Yahaya Ɗan Masussuka ya fi manzon Allah ‘yanci kenan a cikin musulunci, yana da ‘yanci ya faɗi duk abin da ya ga dama matsawar yana da aya da take goyon bayan kalmarsa. Amma manzon Allah ba shi da wannan ‘yanci, shi sai dai ya takaita zuwa ga aya kaɗai, kada ya faɗi komai da sunan addini, sai dai ya takaita akan aya kaɗai. Har inda Yahaya Ɗan Masussuka zai kawo wata magana wanda wannan magana ba a cikin Alƙur'ani take ba, sai dai a iya cewa magana tana da goyon baya a cikin Alƙur'ani. To ni na ganin wanda ya fi cancanta ya samu wannan mataki, ya samu wannan matsayi, shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Yahaya Ɗan Masussuka ya ce sam sam manzon Allah bai da wannan iko. Yahaya Ɗan Masussuka da mabiyansa su suna da wannan iko su kirkiro kowace magana wadda za ta fito daga bakinsu da harshen Larabci ko da harshen Hausa ko daga wani irin yare, matsawar maganar tana da shaida, tana da hujja a cikin Alƙur'ani. Amma manzo Allah ba shi da yanci ya faɗi wata magana ko da maganar tana da hujja a cikin Alƙur'ani mai girma. In ko ya faɗa, to matsayin wannan maganar a wajen su Yahaya Ɗan Masussuka shine a ƙaryata ta, a ce kwata-kwata babu ita. Yayin da suke kore na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yarda tasu kuma ta zo ta yi bayani, sun yarda maganganunsu su zamanto sharhi, sun yarda maganganunsu su zamanto fashin baki game da Alƙur'ani mai girma. Mu kutsa cikin maganarsa, watakila Yahaya Ɗan Masussuka yana magana ne akan salatul janaza, wanda kowa ya fahimci maganarsa, yaƙi maganarsa ta ƙunshi haka. Cewa idan ya mutu ku ɗauko shi ku zo ku aje shi, ku yi masa sallah, ku yi masa addu'a, sannan ku roƙar masa gafara, in ji Yahaya Ɗan Masussuka. Har ma yake ba su aya da za su karanta, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Abin tambaya a nan shine, ba za mu fara da ayar da ya kawo. Me yasa ba za a karanta daga farkon ayar ba? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana. Me ya cinye farkon ayar?
Aya ce fa cikin Suratul Tauba, Allah yana magana akan mutanen da suka biyo bayan almuhajiruna wal ansar. Wato Ubangiji yana bada labarin cewa walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Amma sai Yahaya Dan Masussuka sai guntule ayar, sai ya ɗauko iya abin da yake ganin shine daidai muhallin tattaunawarsa, muhallin ra'ayinsa. Sai ya ɗauko ya ce a karanta daidai wannan gaba akan mamaci idan ya mutu, a gutsire ayar, kar a kawo walladhina ja'u min ba'dihim, kar a kawo ta. To laifin mai wannan gabar ta yi da za a yanke ta? Sannan Yahaya Dan Masussuka, dama ku ne wa mamaci sallah idan ya mutu. Watakila wani zai ce, eh mana, ga aya cikin Qur'ani, Ubangiji ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ga aya nan cikin Suratul Tauba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar kai sallah ga ɗaya daga cikin su da zai mutu har abadan, wato cikin munafikai kenan. Wala taqum ala qabrihi, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa. Don haka ai wannan aya ta nuna mana an yi wa mamaci sallah. To abinda zamu ce, as-salatu a cikin Alkur'ani takan zo da ma'anoni guda uku, kuma sai mu ji wacce ce anan, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. As-salatu takan zo da ma'anan salati, kamar yadda Ubangiji ke cewa ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Anan da Allah ce sallu alaihi, ku yi salati a gare shi ake nufi, ba wai ku yi sallah akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan as-salatu takan zo da ma'anar addu'a, kamar yadda Allah ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, sai Allah ce wa salli alaihim. Ka karba daga cikin dukiyoyinsu. Me zaka karba? Sadaqatan, zakka. Allah ce in ka karba zaka tsarkake su da wannan zakkar. Sai Allah ce wa salli alaihim, sannan kai salati a gare su, sannan kai addu'a a gare su. Wannan shine ma'anar. Bayan ka karɓi zakkar, sai kai musu addu'a, addu'ar sanya alkhairi cikin dukiyarsu. Idan kuma salati ake nufi, wannan babu matsala, sunna ta tabbatar idan mutum ya kawo zakkansa, manzo Allah yakan ce Allahumma salli ala ali fulan, yakan musu salati. To wannan ba shine muhallin tattaunawar mu ba. Sannan kuma sallah a cikin Alkur'ani takan zo da ma'anar sallah ma abociya ruku'u da sujada, wa aqimus salata wa atuz zakata. Ubangiji ya ce ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka. To tunda mun ji ma'anonin salah, as-salah a cikin Alkur'ani takan zo da ma'anar sallah ma'abocin ruku'u da sujada, as-salah takan zo da ma'anar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan as-salah takan zo da ma'anar addu'a. To sai mu dawo kan wannan aya wanda watakila ita ce hujjar su da za su kafa wajen tabbatar da sallah akan mamaci. Da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar kai sallah akan ɗaya daga cikin su da zai mutu har abadan. Wala taqum ala qabrihi, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiquna. Domin sun kafirce wa Allah da manzansa kuma sun mutu suna fasikai, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Yanzu sai mu koma kan waɗancan bayanai da muka yi dangane da ma'anonin as-sala da suka zo a cikin Alƙur'ani, mu ga wacce ce ya cancanta mu ɗauke ta mu fassara ta anan. Mu ɗauko ta farko, as-salatu muka ce ana nufin salati, kamar yadda muka ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bayan ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi, sallu alaihi, idan muka zo fasara sai mu ce ku yi salati alaihi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da Allah ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, shin ana nufin salati kenan? Kar ku yi salati ga ɗaya daga cikin su da zai mutu har abadan, wannan ita ce fassarar ku? Ko kuma salati da ma'anar addu'a da Ubangiji subhanahu wataala ke cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Wa salli alaihim ana nufin kai musu addu'a. To in dai addu'a da Allah ya ce wa salli alaihim addu'a, sai mu ɗauko ta mu zo mu fassara ta anan da ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, kada ka yi addu'a kenan ga ɗaya daga cikin su da zai mutu har abadan. Idan kuma muka ɗauko as-salatu ta ƙarshe, wato ana nufin sallah ma'abociya ruku'u da sujjada. Ma'abociya ruku'u da sujjada, mu ɗauko ta sai mu fassara wannan aya da muka kawo ta, wanda ita ce muhallin tattaunawar mu, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Idan muka ce ana nufin sallah ma'abociya ruku'u da sujjada, to kaga anan Allah yana nufin wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar ka yi sallah ga ɗaya daga cikin su da zai mutu har abadan. To kaga anan ana nufin sallah ma'abocin ruku'u da sujjada kenan. Don haka sai mu fuskantar da tambayar zuwa ga mabiya Ƙur'ani zalla ko mabiya masussuka masu bin addinin masussuka. Sai mu tambaye su, shi da mabiyansa, wacce ake nufi anan? Na san ba za ka ce salati ake nufi ba, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, Kar ka yi salati ga ɗaya daga cikinsu da zai mutu har abada. Na san wannan ba ita ce fassarar ka ba. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar ka yi addu'a ga ɗaya daga cikinsu da zai mutu har abadan. Har ƙara ma ka riki wannan a matsayin ita ce ma'anar wannan aya, domin akwai ayar da take goyon bayan wannan fassara. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra, ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara, in ma za ka nema musu gafara so 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Har ƙara ma Masussuka ka fassara wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan addu'a ake nufi, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya hana a yi musu addu'a a cikin Suratul Tauba. Don haka a nan da Allah ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, sai ya zamanto fasarar da ya kamata ku ɗauka ku waɗanda kuke ‘yan ƙalaƙato ita ce kar ka yi addu'a ga ɗaya daga cikinsu da zai mutu har abadan, ba maganar sallah ba. Idan kuma ka ce a kai dai kana nan akan maganar sallah ake nufi, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan sallah ake nufi, to sai mu tambaye ka cewa mai ya cinye ruku'u da sujada a cikin sallar gawa? Me ya cinye ruku'u da sujada? Tunda Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kuma ɗaya daga cikin ma'anonin as-salatu ana nufin sallah ma'abocin ruku'u da sujada. To a wannan bigire kuma da za a yi wa gawa sallar, mai ya cinye ruku'u, mai ya cinye sujada? Idan kuma kuka zo sallar gawa kuna yi masa ruku'u, kuna yi masa sujada, to wannan kaga muna da buƙatar mu sani. Idan kuna yi masa ruku'u, kuna yi masa sujada, shikenan. Wanda ba mu ji ka faɗa ba a cikin wannan bidiyo naka, da haka za mu iya cewa babu tunda baka faɗa ba. In kuma akwai, to kaga ya kamata mu ji. Idan kuma kun tsaya kai da fata cewa sallah ake nufi a cikin wannan aya da Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, saboda duba da kalmar wala tusalli kuka ce sallah ake nufi, to za mu iya cewa da ku me zai hana wancan ma ku ce sallah ake nufi da Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim? Me yasa ba zai zamanto sallah ba? Da yadda idan mutum ya kawo zakkansa aka karɓa, sai ya kwanta a yi masa sallah irin sallar da ake wa gawa kenan. Masussuka, muna da tambayoyi da dama da muke so mu jefa a kanka a cikin maganganunka da kake jefowa na ƙalubale ga al'ummar musulmi. Sai dai kash, kamar yadda kai ma kake jefo ƙalubalenka ta social media, haka mu ma za mu yi amfani da wannan social media, tunda zance ne na data da kyamara da kuma caji. Insha Allah mu ma muna jefa maka ƙalubale tare da amsoshin dukkan wata shubuha da kake ƙoƙari ka jefa wa al'ummar musulmi, kuma za mu amsa maka wannan shubuha. Don haka mu abin da muke ɗaukan ka shine akwai abubuwa da dama da kake aiwatar da su bisa karantarwar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma a ɗaya hannun kuma babu abin da ka tsana a bakinka irin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don baka misalai da yawa. Daga cikinsu akwai sallar Juma'a. Hukunce-hukuncen sallar Juma'a samsam ba su zo ba a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai abubuwa da dama wanda muna buƙatar mu sani game da sallar Juma'a wanda kuma Allah bai kawo su ba kai tsaye a cikin Alkur'ani mai girma, amma ya yi mana ishara zuwa inda za mu je mu samu, shine wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar abin da ya shafi sallar Idi, hukunce-hukuncen sallar Idi ba su zo ba a rarrabe a cikin Alkur'ani mai girma, amma Ubangiji ya yi mana ishara, ya nuna mana wajen wanda za mu je mu samu a wajensa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan wannan aya da ka kawo cewa ana karanta ta akan mamaci, za a karanta ta akan mamaci, wannan tunaninka ne, wannan kuma za mu iya cewa fikirarka ne. Idan kana da tunani da har za ka zauna ka shar'anta wani abu, ka ɗauki wannan aya ka ce ga inda ya kamata a kai ta, ka ɗauki wancan aya ka ce ga inda ya kamata a sata, shin shi manzo Allah ba shi da wannan iko ya ce ku yi amfani da aya kaza a waje kaza? Shin manzo Allah ba shi da iko ya ce ku ɗauki aya kaza ku yi amfani da ita a waje kaza, ku yi aiki da ita a waje kaza? Kamar yadda yanzu gashi kai ma kayi, ka ɗauko wannan aya, wato wanda Ubangiji ke cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu, wanda wannan aya tana cikin Suratul Hashar, ba kamar yadda na faɗa ba ɗazun cewa tana cikin Suratul Tauba. Wannan aya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ta, shiru yayi, bai ce da mu mu karanta ta akan mamatanmu idan sun mutu ba, bai ce mu karanta ta akan gawarwakin mu idan sun mutu ba lokacin da suka mutu. Addu'a ce Allah ya kawo ta a sake, amma Masussuka ya gina tunaninsa. Ya ɗan Masussuka, akwai wasu ayyuka da kake yin su bisa karantarwar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kake inkarinta, daidai da faɗin Allah wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wato kai inkarin ta, amma a zuciyarka a nutsa kake 100% cewa waɗannan abubuwa lallai su ne addini. To amma dai kana da wannan mummunar kaidi da kake da shi akan al'ummar musulmi na ka ruguje musulunci da musulmai. Da wannan yasa ba za ka iya fitowa fili ka bayyana cewa ga yadda abubuwan suke ba. Za ka yi ta rufa-rufa kana wawantar da mabiyanka har zuwa kuma ranar da za ka kai su ranar da wato ba za su iya fitowa daga harkar. Allah ka taimake mu akan gaskiya, Allah ka ba mu ikon kare gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya.
Ya Ubangiji, muna roƙonka dukkan wanda yake kan bata tsakanin mu da wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ka darkake shi, Allah ka halakar da shi, Allah ka yi masa mummunan ƙarshe. Allah, muna roƙonka dukkan wanda yake kan shari'a, yake kan daidai, Allah ka taimake shi, Allah ka taimaki daidai ɗin da yake kai. Ya Allah, muna roƙonka ka kare al'ummar musulmi daga sharrin wannan bawa naka. Waɗanda kuma suka faɗa cikin tarkonsa, masu rabon shari'a, Allah ka dawo da su kan daidai. Waɗanda ba su da rabo na shari'a, Allah ka tsare mu daga sharrin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.